Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu muna ɗauke da rahoton da ke cewa jam'iyyar APC ta caccaki Ayu inda ta ce buɗe yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya munana. A gefe guda kuma ƙungiyar ASUU ta ce kwanan nan za ta janye yajin aikin da take yi. Har wa yau akwai rahoton da ke cewa sojoji sun kashe kasurgumin ɗan fashin daji Ali Dogo da 'yan bindiga guda 30 a jihar Kaduna. Idan muka je ƙetare kuma, 'yan adawa a Chadi sun soki tsawaitar mulkin Mahamat Deby. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda kocin Real Madrid na sa ran mai tsaron ragar ƙungiyar Courtois zai fafata wasan hamayya na El Clasico. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Jam'iyyar APC mai mulki a ranar Litinin ta caccaki abokiyar hamayyarta ta PDP inda ta siffanta takarar Atiku Abubakar na shugabancin ƙasa da bala'i da tashin hankali. Cikin wata sanarwa da kakakin tawagar yaƙin neman zaɓen Tinubu da Shettima, wato Festus Keyamo, ya fitar, jam'iyyar APC ta ƙalubalanci shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iyorchia Ayu a bisa rashin cikawa 'yan Najeriya alkawarin da ya ɗauka na zai sauka daga shugabancin jam'iyyar idan Atiku ya samu nasara. An yi zargin cewa Ayu ya taɓa yin alkawarin ajiye mukamin shi na shugabancin jam'iyyar PDP idan har ɗan Arewa ya zama ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP, wanda kuma a halin yanzu ya sha alwashin kammala wa'adin nashi duk da nasarar da Atiku daga Arewa ya yi. Keyamo ya ce kin shiga ƙaddamar da fara yaƙin neman zaɓen na mataimakin Ayu na yankunan kudu maso kudu da kudu maso yamma suka yi da kuma wasu gwamnoni biyar masu ci ya ishi ya nuna wa 'yan Najeriya cewa ba sai sun zaɓi ɗan takarar PDP a babban zaɓen ƙasar da ke tafe ba. Ya ƙara da cewa idan har mutanen da ake wakilta a matakin jiha na nuna kasawar ɗan takarar jam'iyyarsu kuma za su dakatar da ƙaddamar da fara yaƙin neman zaɓen shi, to abin da kawai zai iya faɗa wa 'yan Najeriya shine dabara ta ragewa mai shiga rijiya. To a ɓangaren ilimi kuwa, ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ta ce nan ba da jimawa ba za su janye yajin aikin da suka yi wata 8 suna yi. Da yake magana a tattaunawa da majalisar wakilai kan daidaita ƙungiyar da gwamnatin tarayya, shugaban ASUU na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodoke ya ce bisa dukkanin alamu yajin aikin ya zo ƙarshe. A lokacin ganawar tasu a ranar Litinin da shugaban majalisar wakilai a Abuja, Farfesa Osodeke ya ce daga abin da ƙungiyar ta gani a wurin taron akwai alamun nasara. Ya ƙara da cewa fafutukar ASUU tana yi ne domin ceto ɓangaren ilimi da jami'o'in ƙasar nan. Ya ce ya kamata kuma a riƙa biyan jami'o'in Najeriya da kuɗi mai kauri domin jawo hankalin ɗaliban ƙasashen waje, yayin da ya nuna damuwa kan wasu nagartattun malamai da ke barin ƙasar. To a ɓangaren tsaro kuwa, sojojin saman Najeriya sun samu nasarar kashe kasurgumin ɗan fashin dajin nan da ya addabi jihar Kaduna, Ali Dogo, tare da wasu mutanensa guda 30. An rawaito sojojin Operation Whirl Punch sun fatattaki Dogo, wanda aka fi sani da Yelo, da mayakansa a ƙarshen makon da ya gabata. Wata majiya ta ce sojojin sun yi wa Yelo da mayaƙan nasa diran mikiya ne a daidai lokacin da suke tsaka da tattaunawa a gidan Alhaji Gwarzo, inda jirgin yaƙin ya sakarwa ginin wuta ya hallaka su baki ɗaya. Kazalika sojojin sun sake kai samame kan 'yan bindiga a yankin Mando da ke arewa maso yammacin Kaduna. Mai magana da yawun rundunar sojin sama AC Edward Gabkwet ya tabbatar da nasarorin da suka samu, inda ya kara da cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da fatattakar 'yan ta'adda da harkokinsu a shiyar arewa maso yamma.
To gwamnatin Najeriya ta gargaɗi 'yan ƙasarta da su guji yin amfani da wasu nau'ukan magungunan tari waɗanda ake alakanta su da sanadin mutuwar mutane da dama a ƙasar Gambia. Ana zargin cewa magungunan iri huɗu na kamfanin haɗa magani na Maiden Pharmaceutical da ke India sun gurɓata ne da wasu abubuwa masu cutarwa. Hukumar Lafiya ta Duniya wato World Health Organization ta gargaɗi ƙasashen duniya kan su yi hattara da magungunan na yara. Yanzu haka hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya wato NAFDAC ta buƙaci al'ummar ƙasar da su ƙauracewa magungunan. A cikin wata sanarwa da ta fitar, NAFDAC ta ce duk wanda ya san ya yi amfani da wani daga cikin irin waɗannan magunguna kuma ya ji wasu alamomi da bai gane ba a tare da shi, to ya garzaya ya sanar da hukumomin lafiya. Hukumar ta ƙara da cewa wasu daga cikin cututtukan da magungunan ke haifarwa sun haɗa da ciwon ciki da amai da gudawa da gaza yin fitsari da ciwon kai da lalurar ƙoda mai tsanani wadda ka iya sanadiyar mutuwa. Sai dai sanarwar bata fayyace ko akwai magunguna a kasuwannin Najeriya ba. Magungunan tarin dai su ne na Promethazine Oral Solution da Kofexmalin Baby Cough Syrup da Makoff Baby Cough Syrup da kuma Magrip and Cold Syrup. To a ranar Litinin Kiristoci da dama sun halarci taron maulidin da aka gabatar a babban masallacin Juma'a na garin Jos domin tunawa da ranar haihuwar Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan a cewar wasu ƙwararru alama ce ta dawowar zaman lafiya a jihar Plateau. An rawaito cewa dubunnan al'umman musulmi daga ciki da wajen garin Jos sun halarci taron karo na 53, inda suka ci kwalliya tare da gabatar da zikiri da ƙasidu don murnar zagayowar ranar samun fiyayyen halitta. Wata mai suna Chinwe Dinwaka da ta jagoranci 'yan uwanta mata zuwa wajen taron maulidin ta bayyana cewa bikin zai ba su damar ganawa da 'yan uwansu musulmai, inda za su yi amfani da damar wajen ƙara ƙulla danƙon soyayya da ke tsakanin mabiya manyan addinan guda biyu. Ta ce ita da tawagarta sun halarci taron ne don bin sahun 'yan uwa musulmi wajen gabatar da murnar zagayowar ranar da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tana mai cewa taya juna murna zai ƙara haɓaka zaman lafiya a faɗin ƙasar nan.
Mun zo ne mu faɗa wa 'yan uwan musulmai lokaci ya ke da za mu haɗa kanmu mu zama ɗaya. Lokaci ya wuce, a da ne ake cewa ma yara nasiha, amma yanzu ma mu ma manya muna ma kanmu nasiha. Mu fito mu sa hannu mu zaɓe wanda zai taimake mu a nan Najeriya ɗin.
To a lokacin da yake zantawa da manema labarai, na'ibin babban limamin masallacin garin Jos, Sheikh Ghazali Ismail Adam, ya jaddada muhimmancin samar da damar fahimtar juna a tsakanin al'umma, inda ya ƙara da yin kira ga al'ummar duniya da su yi koyi da halayen Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam don samun dacewar Ubangiji. Na'imin babban masallacin ya ƙara da yin kira ga haɗa kai, kana a yi watsi da bambance-bambance da ke tsakanin juna domin neman fita daga halin da Najeriya ke ciki. Wakilin tashar Unity TV Harun Umar ya rawaito cewa a lokacin da sauran malamai, 'yan kasuwa da 'yan siyasa ke gabatar da jawabai da fatan alkhairi, sun buƙaci a yi haƙuri da juna, a zauna lafiya, kana a ci gaba da yi wa ƙasa da shugabanni addu'o'i don neman dacewar Ubangiji. To a labaran ƙetare kuwa, babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar Chadi ta bayyana rantsar da jagoran mulkin soji na ƙasar Muhammad Idris Deby na ƙarin shekara 2 a matsayin wata koma baya ga mulkin demokradiyya. Mataimakin shugaban ƙungiyar da ake kira The Transformers masu neman kawo sauyi, Indolemba Njesada, ya kuma soki damar da aka baiwa Muhammad Deby na yin takara a zaɓen ƙasar mai zuwa. Ya bayyana cewa wannan takara an baiwa shugaban wuƙa da nama ne. Mr. Njesada ya kuma yi barazanar kafa gwamnati ta daban a ƙasar. Manyan ƙungiyoyin 'yan adawa na ƙasar da 'yan tawaye sun ƙi shiga tattaunawa da aka gudanar, wadda a lokacin ne aka amince da tsawaita mulkin shi shugaba Deby. A bara ne Muhammad Deby ya karɓi mulki bayan kisan da aka yi wa mahaifinsa a fagen daga. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, kocin Real Madrid Carlo Ancelotti yana sa ran mai tsaron ragar ƙungiyar Thibaut Courtois zai dawo daga jinyar raunin da ya tafi, inda ake sa ran zai kasance a wasan El Clasico da Barcelona a ranar Lahadi.
Courtois bai buga wa Madrid wasa ba tun bayan da suka doke Atletico Madrid da ci 2-1 a ranar 18 ga watan Satumba. Ancelotti ya nuna ƙwarin gwiwa kasancewa ɗan wasan a fafatawar da Madrid za ta yi da Barcelona a ranar Lahadi a Santiago Bernabeu. A gefe guda kuma, Lionel Messi baya cikin tawagar 'yan wasan Paris Saint-Germain da za su kara da Benfica a gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Talata saboda raunin da ya ji. Kazalika, a ranar Talata Chelsea za ta ziyarci AC Milan domin buga wasa na huɗu a cikin rukuni a Champions League. To sai dai ɗan wasan tawagar Faransa N'Golo Kante ba zai buga mata wasan na hamayya ba. Kante mai shekaru 31 bai je Italiya ba domin buga fafatawar sakamakon fama da raunin da ya yi a lokacin atisaye a Chelsea. Rabon da ya buga wasa a Chelsea a Tamola tun tashi 2-2 da ta yi a wasan hamayya da Tottenham a gasar Premier League a ranar 14 ga watan Agusta. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.